Akwai wata yarinya ta dalilin wannan abu, wannan shi ma ɗan takaitaccen labari ne sabida in ja hankali ga masu irin wannan al'amari. Don ta kai yanzu ma wani har a cikin masallaci, ɗakin Allah, don rashin jin tsoron Allah zai je ya nemi ɗan uwan shi namiji, sakamakon ko an ba shi wani sa'a ko kuma sihiri ko kuma wani abu dai na neman duniya da idan ka same shi a cikin nan duniya za ka bar shi, babu inda za ka je da shi. Kuma likafanin da aka sa ma mai arziki ko kuma matalauci shi za a sa ma mai arziki. Ka mutu kana mumininka da talaucinka ya fi a ce ka mutu kana da arziki a wulaƙance, a tsiyace, wanda kuma banda tsiya ta duniya ga kuma ta lahira, wanda shi ne babban tsiya za ka je ka tarar da shi. So ita wannan yarinya, abin da ya faru da ita, tana irin wannan al'amari, wato irin na neman mata ɗin nan da ake magana. Har abin ya bi jikinta, iyayenta suna ta cewa ta kawo miji, ta kawo miji, kullum ta ce bata samu ba, har suna tunanin cewa ko aljanu gare ta, ana ta nemo malamai su mata addu'a da sauransu. Alhalin ita kuma ba wannan ba ne, abin da take aikatawa daban ba tare da sani. Sai wata rana bayan sun yi tafiya, ta tattaro wa'inda ƴan uwanta wa'inda suke yi da su, ta kawo su har cikin gidan iyayenta, a ɗakin mahaifiyarta ta kawo su, suna cikin aikata wannan al'amari. Bata san cewa iyayen za su dawo sakamakon fasa tafiya da aka mahaifin ya yi, saboda an kira shi cewa za a zo gurin shi, shine ya dawo, ya zo ya tarar da ita tana irin wannan al'amari. A take ya yanke jiki ya faɗi, wanda ko motsi bai kuma yi ba. Ita kuma mahaifiyarta yanzu ta kamu da paralyze, ita ma ba wani ɗaukar lokaci ta yi ba, ita ma ta rasa ranta. Ga ƙannenta kuma su ma yanzu ba sa kula ta kwata-kwata, saboda suna zargi da ta kashe musu uwa da uba. Sannan a lokacin da ta zo za ta mutu a kan titi, ita ma ta mutu, haihuwar uwarta da ubanta. Ana tunanin wani abin ne ya shige ta, an dai ganta a titi dai tana ihu, daga ita sai ɗaurin zani, a nan mota ya make ta, ta mutu. Ta haihuwar uwarta da ubanta ta mutu. To jama'a, don Allah, ina ranar irin wannan abu? Ta zo a asara kuma ta tafi a asara. Don haka ina kira